Ci gaban bayananmu da muke yi dangane da turka-turka da rikicewar al'amura, musamman na diplomasiya da harkar tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman kan batun da yake ɗaukar hankalin duniya a yanzu na ƙoƙarin da ƙasar Amurka take yi na kaiwa ƙasar Iran hari. To a yau za mu duba matsayin Iran a yankin Gabas ta Tsakiya, muhimmancinta da tasirinta da irin rawar da take takawa a yankin Gabas ta Tsakiya, kai har ma da duniya baki ɗaya. Jamhuriyar ƙasar Musulunci ta Iran na ɗaya daga cikin ƙasashe mafiya tasiri da cece kuce a Gabas ta Tsakiya. Tun bayan juyin juya halin Musulunci na shekara ta 1979, in bisa jagorancin Ayatollah Khomeini, wanda suka hamɓarar da tsarin mulkin sarauta na Reza Shah Pahlavi a ƙasar Iran, to ƙasar ta Iran ta sauya daga abokiyar wato ɗasawa ta yammacin duniya da Amurka zuwa ƙasa mai adawa da tsarin siyasar Amurka da abokan hulɗarta, musamman na yammacin Turai, wato ƙasashen Turawa. Wannan sauyi ya sanya Iran ta zama jigo a tsarin siyasa, tattalin arziki, diplomasiya da tsaron yankin Gabas ta Tsakiya, inda rawarta ke shafar daidaiton iko da rikice-rikicen da ke faruwa a yankin na Gabas ta Tsakiya. Farko, idan muka duba ga fannin tattalin arziki, ƙasar Iran na daga cikin ƙasashe da suka fi arzikin albarkatun man fetur da iskar gas a duniya. Tun kafin shekara ta 1979, tattalin arzikin ƙasar Iran ya kasance mai alaƙa ne da yammacin duniya, musamman Amurka, domin kwa masarautar Iran, wato ƙarƙashin sarkin Iran Shah Reza Pahlavi, sun kulle alaƙa mai ƙarfi da ƙasar Amurka, ta yadda Amurkan ta zama ita take juya akalar yankin ƙasar Iran da su da ƙawayenta na yammacin Turai. Amma sai dai bayan juyin juya hali da ya kawo gwamnatin Musulunci a Iran ta su Ayatullahi, sai abubuwa suka canza. Don haka Amurka da yammacin Turai suka ƙaƙaba wa Iran takunkumin tattalin arziki a kanta da abubuwa da yawa. Don haka wannan yanayi ya ƙara lalata wato ya lalata alaƙa tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka da kuma ƙawayenta na yammacin Turai. Masana kamar su Richard Nephew sun nuna cewa takunkumin tattalin arziki ya rage ƙarfin Iran tabbas, amma bai hana ta ci gaba da tasiri a siyasar Gabas ta Tsakiya ko duniya ma baki ɗaya ba. Duk da takunkumin da aka ɗora wa Iran, amma ƙasar ta Iran ta gina tsarin tattalin arziki mai jure matsin lamba, inda ta mayar da hankali kan masana'antu na cikin gida, cinikayya da ƙasashen Asiya da fitar da mai ta hanyoyi da ba a bayyana su ba ta hanyoyi daban-daban. Hulɗar ƙasar Iran da ƙasar China wajen sayan man fetur da zuba jari ta taimaka wa Iran ɗin wajen samun kuɗaɗe. Masu ra'ayi na gada ganar realist suna ganin cewa Iran ta yi amfani da tattalin arziki a matsayin kayan tsira, wato abin da su masanan suke kira da survival economy, a tsarin duniya mai tsauri wadda ita Iran ɗin ta samu kanta. Manyan ƙasashen duniya wanda su ne mafiya ƙarfi a duniya na Amurka da ƙasashen Turai sun ƙaƙaba wa Iran takunkumai masu tsanani, amma Iran ɗin ta yi tsari mai kyau wanda zai iya jure duk wannan tsanani da aka ɗora mata. Mu duba ɓangaren siyasa. A nan za mu ga Iran ta kafa kanta a matsayin jagorar siyasar tsarin addinin Musulunci na Shi'a da kuma wadda yake adawa da abin da ake kira tsarin danniya na yammacin duniya. Manufofin ƙasar Iran na siyasa sun samo asali ne daga aƙidar Ayatollah Ruhollah Khomeini, wanda ya jaddada fitar da juyin juya hali, wato export of revolution, zuwa sauran ƙasashen Musulmi. Wannan ya sanya Iran ta zama mai tasiri a siyasar ƙasashe, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya irin su Lebanon, Iraq, Syria da Yemen. Masanin siyasa Bali Nasser ya bayyana Iran a matsayin ƙasa da ke amfani da addini da siyasa wajen gina tasiri mai zurfi a yankin Gabas ta Tsakiya. A fannin diplomasiya, Iran ta haɗa dabarun adawa da sasanci.
Wani lokacin takan yi adawa mai tsauri, wani lokacin kuma takan yadda a zo a yi sasanci. Duk da tsayuwarta a kan adawa da Amurka da Isra'ila, amma Iran ta nuna ƙwarewa wajen ƙulla alaƙa da ƙasashen da ke adawa da tsarin yamma. Idan muka dubi yarjejeniyar nukiliya ta shekara ta 2015 JCPOA tsakanin Iran da manyan ƙasashe na yamma, ta nuna yadda Iran ke amfani da diflomasiya domin rage matsin lamba da samun sassauci na takunkumi, amma duk a matsayin hanya ta wayo da za ta samu ta ci gaba da rayuwa. Duk da ficewar Amurka daga yarjejeniyar 2018 duk akan wato nukiliya da Iran ɗin take ginawa na makamin ƙare dangi a ƙarƙashin shugaba Donald Trump da ya janye Amurka daga wannan yarjejeniya, to wannan mataki ya tabbatar da cewa Iran na iya shiga tattaunawa idan hakan ya dace da muradanta. Don haka wannan ya sa Iran ta bijire, ta yi fushi, kuma ta ci gaba da duk abubuwan da take yi da ake cewa ba a so ta yi. Ta fuskar tsaro, Iran na ɗaya daga cikin ƙasashe mafiya tasiri a harkokin tsaron Gabas ta Tsakiya. Iran ta gina ƙarfi ba kawai ta hanyar rundunar soja ba, har ma ta hanyar ƙungiyoyi da take marawa baya kamar su Hezbollah a Lebanon, Hashd al-Sha'abi a Iraq da Houthi a Yemen. Wannan dabarar da masana ke kira proxy warfare, wato amfani da wasu a waje domin cimma burinka inda kake so, ta baiwa Iran damar yaƙi da abokan gaba ba tare da shiga yaƙi kai tsaye da irin ƙasashe na abokan gabarta ba. Barry Posen da sauran masana tsaro sun bayyana wannan matsayin dabarar kare kai a yanayi mai cike da barazana. Dangantakar Iran da Amurka na ɗaya daga cikin kuma mafi muni a siyasar duniya. Rikicin Iran na diplomasiya da ƙasar Amurka ya fara ne tun bayan kifar da gwamnatin Shah Reza Pahlavi a shekara ta 1979, kamar yadda muka faɗa muku, a juyin juya hali wanda su Ayatullahi suka yi. To wannan tun daga wannan lokaci Amurka ta ɗauki Iran a matsayin barazana ga tsaro da muradunta a Gabas ta Tsakiya. Takunkumin tattalin arziki, warewar diplomasiya da barazanar soja sun zama ginshiƙan manufofin Amurka akan Iran, wanda take yin amfani da su domin ganin bayan Iran. Masanin siyasa John Mearsheimer ya bayyana wannan rikici a matsayin sakamakon karo tsakanin muradun iko da tsaro. A gefe guda, Iran kuma ta gina kyakkyawar dangantaka tsakaninta da wasu manyan ƙasashe a duniya kamar su Rasha da China, musamman a cikin yanayin duniya mai cike da gasa tsakanin manyan ƙasashe. Dangantakar Iran da Rasha ta ƙaru sosai bayan rikicin Siriya tun cikin shekara ta 2011, inda ƙasashen Iran ɗin da Rasha suka yi aiki tare wajen kare gwamnatin Bashar al-Assad. A fannin tsaro da makamashi kuma, Rasha ta zama muhimmiyar abokiyar hulɗa ga Iran, kuma masana suna kallon wannan alaƙa a matsayin haɗin kai na muradun lokaci, wato strategic convergence. Ba lalle wai wannan muradu su ɗore ba, amma dai Iran da Rasha a yanzu suna ɗanyen ganye, a gaba kuma za su iya rabuwa domin yanayi ne zai nuna. Dangantakar Iran kuma da China ta fi karkata ga tattalin arziki da sauran abubuwa na harkar technology, wato harkar cigaban fasaha. Yarjejeniyar haɗin gwiwa ta shekara 25 da aka rattaba hannu tun shekara ta 2021 tsakanin Iran ɗin da China, to hakan ya nuna yadda ƙasashen biyu ke kallon su a matsayin wato abokan hulɗa, kuma Iran take kallon China a matsayin ta maye mata madadin ƙasashen Turai da Amurka, wanda a duniya ake ganin in ba a mu'amala da su ba, duk ƙasar da ba ta yi mu'amala da su ba za ta sha wahala. China na sayan man fetur ɗin Iran, tana zuba jari a gine-gine, hanyoyi da makamashi, yayin da Iran ke ba China damar faɗaɗa tasirinta a Gabas ta Tsakiya. Masanin siyasa Andrew Scobell ya bayyana wannan alaƙa ta Iran da China a matsayin haɗin gwiwa bisa buƙatar juna, wato ta cuɗe ni in cuɗe ka. Dangane da dangantakar ta kuma ita Iran kenan da sauran ƙasashen Gabas ta Tsakiya, Iran na da hulɗa mai sarƙaƙiya a wani yanayin. Ta yi gogayya mai tsanani da Saudiya tsawon shekaru, inda rikici ya ɗauki siffar siyasa, addini da tsaro, domin Saudi Arabia ta bayyana kanta a matsayin babbar ƙasa jagora a Gabas ta Tsakiya.
To Iran ma kuma ta ɗaga hannu ta ce ita ma jagora ce. Saboda haka ana yin gasa ta iko, waye ba waye ba, tsakanin Iran da Saudi Arabia. Idan muka dubi rikice-rikicen Yemen, Syria da Lebanon, sun zama filin gwagwarmaya da tasiri tsakanin ƙasashen nan guda biyu na Saudiya da Iran. Kowace ƙasa tana ƙoƙarin nuna ikonta da tasirinta. Amma duk da haka, yarjejeniyar diflomasiya ta shekarar 2023 tsakanin Iran da Saudiya da taimakon China, wannan ya nuna yunƙurin rage tashin hankali a tsakanin Saudi Arabia da Iran a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya. Iran kuma ta samu tasiri mai ƙarfi a Iraq bayan shekara ta 2023, inda ta zama ɗaya daga cikin manyan ƙasashe masu taka rawar gani a yankin ƙasar Iraq bayan an ɗaiɗaita Iraƙin bisa yadda Amurka ta yi mata. A Lebanon kuma, Hezbollah ta kasance ginshiƙin tasirin Iran, yayin da a Syria Iran ɗin ta taka muhimmiyar rawa wajen kare gwamnatin Assad. A lokaci guda, dangantakar Iran da Isra'ila ta kasance mai cike da rigima da adawa da barazana da juna, har ta kai ma Isra'ilan ta kai wa Iran hari, ita ma Iran ɗin ta mayar da martani ta kai wa Isra'ila hari. Saboda haka Isra'ila a Gabas ta Tsakiya ba ta ɗanyen ganye kenan da Iran. Saboda haka ita Iran tana da alaƙa mai kyau da wasu ƙasashe a Gabas ta Tsakiya, musamman irin wanda muka ambata, irin su Syria, Lebanon, Iraq, Yemen da wasu daga ciki. Tana kuma a samun adawa a kaikaice dangane da kafuwarta a matsayin ƙasa mai ƙarfi da kuma yadda suke rigimar jagoranci a Gabas ta Tsakiya tsakaninta da Saudi Arabia. A ɗaya hannun kuma tana da wato alaƙa mai muni da rikici tsakaninta da Isra'ila, wadda take 'yar kanzagin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. Saboda haka a taƙaice, rawar Iran a Gabas ta Tsakiya ta haɗa ƙarfin tattalin arziki, tasirin siyasa, dabarun diflomasiya da ƙwarewar tsaro. Duk da mummunar dangantakar da Amurka da takunkumin tattalin arziki da aka ɗora Iran ɗin, amma Iran ta samu damar gina tasiri mai zurfi ta hanyar abokan hulɗarta kamar irin su Rasha da China da kuma ƙungiyoyin da take marawa baya a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan ya sanya Iran ta zama ɗaya daga cikin muhimman ƙasashe da ba za a iya warewa a ce ba za a yi da su ba a yankin Gabas ta Tsakiya. Kuma duk mai son fahimtar siyasa da turka-turka da ke wakana a yankin Gabas ta Tsakiya, to dole ya fahimci salon siyasar Iran da salon yadda take gabatar da harkokinta na tattalin arziki da harkar tsaro. To wannan dai shine bayani a taƙaice dangane da matsayin Iran a siyasar Gabas ta Tsakiya da duniya baki ɗaya.